What's up, curious guys? Ko kun taɓa kallon wannan bidiyo? Wannan idan kuka lura za ku kama an ce wai yana iya create ko kuma ce yana iya kirkiran kowane siffar abu da yashi kawai, ta hanyar watsa yashi a sama zai kirkiri kowane siffa. To ta yaya yake yin haka? Kuma idan ka duba sai ga kamar yashin yayi wannan siffan ba da yake so ya kirkira. Amma kimiyyance ana kiran wannan abun da suna pareidolia. Idan aka ce pareidolia, shine wani abu da ake amfani da kwakwalwarka wajen sa ka kalli abun da ake so ka kalla. Na san in ba ku manta ba, an yi amfani da wani AI a baya inda za ka iya uploading na kowane picture da kake so ka uploading, sai ya gyara maka fiskan da kake so. Ma'ana kai uploading na picture din, sai ka uploading na kuma fiskan da kake so ya gyara ma da wancan picture da wancan hoton, sai ka ga ya gyara maka hoto. Idan ka yi nesa da wayarka kuma ka dan rufe ido ka kaɗan, sai a ce maka wai a shrink your eyes ko kuma peep your eyes, sai ka kalla kana kallon wani hoto ne daban. Wani lokaci za ka kalli hoton zaki ne, amma in ka ɗan matsa da fuskan ka baya kuma ka ɗan danne idanuwanka, sai ka kana kallon fuskan mutum. Wani lokaci za ka kalli a gajimare, idan ka kalli sama za ka kalli kana kallon fuskan mutum, ma'ana gajimare ya gyara fuskan mutum, ko kuma ka kalli wasu bishiyoyi sai ga sun gyara fuskan mutum da dai sauransu. To duka wayannan nau'ukan pareidolia ne. Kuma shi pareidolia din wani nau'i ne na apophonia. Kalmar pareidolia ya zo daga yaren Greek ne wanda yake nufin abu guda biyu, para da kuma eidolon. Shi para din yana nufin with all together, sannan kuma dolia din yana nufin picture. Ma'ana dai wasu abubuwa za su haɗu sai su gyara maka wani picture ko kuma sa kaga kana kallon wani abu a cikin wani hoto wanda kuma a zahirin gaskiya ba haka bane. Na san idan ba ku manta ba, wannan hoton Tinubu shi ma ya yi trending. To duka nau'ukan pareidolia ne. Kai dai bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.